Yusuf ya yi wa waɗannan mutane fasarar mafarki. Bayan ya yi musu fasarar mafarki, a ɗaya ya ce, jiya na faɗi dalilin shiga waɗannan fataya ɗin kurkuku. Bayan musu fasarar mafarki ya ce shi ya ga yana tatsar inabi wanda yake ba wa ubangidansa yana sha. Ɗayan ya ce shi kuma ya ga yana ɗauke da maduguji ko kaɓakin waina ko alkubus yana ɗauke da shi a saman kansa. Bayan Annabi Yusuf ya yi amfani da wannan damar ya kira su zuwa ga Allah da kaɗaitakar Allah, ya kore ya lalata abubuwan da suke bauta ba Allah ba, kuma har wa yau sai ya ce musu, to yanzu zan yi muku fasarar mafarkin. Shi dai na farko a cikin ku zai fita daga cikin wannan kurkukun, kuma zai ci gaba da yin aikin shayar da ubangidansa ruwa ko abin shan da ya saba ba shi. Kai tsira babu khamra da muke magana a kai. Mun gaya mana wannan khamru din a lugan mutanen Oman ana ce wa inabi khamr. In kuma an bar shi a matsayin giya din, to giyar ta inabi ne ce. An gaya mana kira Abdullahi bin Mas'ud yana cewa inni arani a'siru inaba maimakon khamra. So in ma wannan din ne daga inabin ake tatsarsa ya koma giya a jus ɗinta a bashi. Shi ko ɗayan fa yuslahu, za a soke shi, za a gicciye shi, za a kashe shi. Fata kullu tayru min ra'sihi, kuma har ya zama tsuntsaye za su riƙa ci daga kansa saboda bashi da rai. To aka ce daga nan sai suka ce to ai wannan mafarkin dama ba a yi shi ba, mu muka kirkira. Ya ce to ko an yi shi, na ga ma akwai magana biyu, akwai magana huɗu. Ta farko, babu maganar mafarki, kirkirarsa suka yi kawai. Innahum ta'alama, innahum ta'alama, sun kirkiri mafarki ne, ba haka aka yi ba, babu shi. Magana ta biyu shine akwai mafarkin. Magana ta uku, ɗaya ya yi mafarkin da gaske amma ɗayan ba da gaske ba ne. Wanda ya tsiran da gaske yake ya yi mafarki, wanda bai tsiran ba kuma shi kuma ba da gaske yake yi ba. Da ya ji wancan ya yi mafarkin ne, ya zo ya tambayi Yusuf, ashe daban-daban kenan suka zo. Ya tambayi Yusuf, ba ni labari, na ga inni a hanyar asu kamra. Sai ya ce mashi to ga magana, ga magana, ga magana. Ko kuma da wani ya ga kafin ya bashi fasara sai ya ce akai ni ma muka da shi, ni ma inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu tayru minhu. To shi yasa sai ya ce masa to haka. Da dai suka ce haka, in ma duka ukun nan ne, waɗannan abubuwa guda uku da aka faɗa, akwai mafarkin duka sun yi, babu mafarkin duka ba su yi ba, ɗaya ya yi mafarkin ɗaya bai yi ba, kaga magana uku. To dukkanin su sai annabi sai ya ce to sai ko ma dai ne, qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. Wannan al'amari da kuke neman fatawa ta ku biyu na akan sa qudiya, an zarce hukuncinsa, an zartar da hukuncinsa, magana kuma ta kare. Abin da na gaya muku haka zai yi kenan, shine zai faru, ɗaya zai tsira, ɗaya za a kashe shi, shi kenan magana ta kare. Amma sai Allah ya ce mana wa qala lil ladhi dhanna annahu najin, ko wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu wadhkurni 'inda rabbik fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni bid'a sinin. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma, sai Annabi Yusuf ya faɗa ga, shi ne darasin za mu tashi yau. Sai Annabi Yusuf ya faɗa ga a ko za ka gaba. Wa qala lil ladhi
قال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Allah ya ce mana wa qala, sai Annabi Yusuf ya faɗa lillazi dhanna annahu najin minhuma, ga wannan wanda Annabi Yusuf yake zato cewa shi ne zai tsira daga cikin waɗannan yara guda biyu ko daga cikin waɗannan mutane guda biyu. Sai faɗa ga wanda yake zaton cewa shi ne zai tsira, sai ya ce masa uzkurni inda rabbik, in ka je ka ambace ni wajen ubangidanka. Har malaman sai suka ce in ka je ka ce masa ranka ya daɗe, a cikin gidan kurkukun nan akwai wani yaro matashi yana nan an ɗaure shi a halin zalunci, ana tuhumarsa da laifin da bai aikata ba, ya kamata a duba sha'aninsa.
Saboda waɗannan yaran sarki ne, babban sarki kula, ba wancan din ba, ba Azizu Misra ba. Al-Malik ne waɗannan ƴaƴan sarki, yaran sarki. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbihi, sai shaytan ya mantar da wannan mutumin ya tuna da ubangidan nasa, ya tuna wa ubangidan nasa cewa akwai maganar Yusuf a gidan kurkuku. Falabifa, sakamakon haka sai da Yusuf ya ƙara zama a cikin gidan kurkuku, fisijni, a cikin gidan kurkuku, bid'a sinin, shekaru masu ɗan jayawa. To wannan aya akwai maganganu da yawa a kanta. Na farko ya ce wa qala lillazi zanna, ya faɗa ga wanda yake zato, ya zo da sunan zannu. Shin Annabi Yusuf zato yake yi? Babu yaƙini akan zai fita bayan ya gaya masa, ya ce masa fa yasqi rabbahu khamra? Ko wannan zannu din yana zuwa ne da ma'anar yaƙini? Wasu malaman tafsiri sun tafi akan na farko, wasu sun tafi akan na biyu. Ibn Jarir ya rawaice su duka biyu daga Ibn Abbas. Na farko, wannan zannu din na yaƙini ne, yana zuwa a Alƙur'ani. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة. Wannan yazunnuna din ai zatan ba akan babin sa yake ba, na yaƙini ne. Akwai su wazannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. Wannan zannu din na yaƙini ne, sun tabbatar ne. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Wannan yazunnuna din, zaton da aka kawo na zannu din na yaƙini ne, sun tabbatar ne. Saboda yaban su ake, ba za a kawo da zato ba bayan inda babu zanni ismun inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. To saboda haka kenan wannan zannu din da ya zo a nan ma'anarsa na yaƙini ne. Sai kenan fasarar sai ta zama wa qala lil ladhi zanna annahu najin minhuma, sai Annabi Yusuf ya faɗa ga wanda yake da tabbacin shi zai tsira daga cikin su, ko da an yi ta'abirin da zannu. Ɗaya kenan. Na biyu aka ce a wannan zannu ne zato ne, yana hasashen zai tsira saboda fasarar mafarki yayi. Wani fasarar mafarki ta iya yiwuwa ya zama haka, ta iya yiwuwa ya zama ba haka ba, ta iya yiwuwa ya zama gaskiya ne, ta iya yiwuwa ya zama ya saba. Amma abin da yake kyautata zato kenan, yana kyautata zato a wannan abin da yake ciki. Sai a ɗauki kamar wajen ana inda zanni a fili, kaga ai kyautata zato ne, ba zato haka kawai ya zaton banza ba. So saboda haka irin wannan yana zaton cewa zai tsira saboda kar ya yi wannan, ko kuma ya tabbatar da hakan ne, amma saboda kaskantar da kai ga Allah da cewa ba a yi wa Allah karan tsaye, kuma wanda yake magana masanin Allah ne, shi yasa sai ce to ga wanda yake zato, sai aka kawo zato akan abu, kar a tabbatar, saboda Allah ne kadai yake sai tabbatar da abu. To kaga wannan kenan. Zanna annahu najin minhu mazkurni, ka ambace ni inda rabbika, a wajen Ubangijinka. A nan idan mun lura za mu ga wannan kisa sai da Yusuf alaihi salam, Allah yana ta ba mu labarin abubuwa, za ka ga wannan rabbu din, rabbu rabbu din yana zuwa da sunan ubangida, da sunan ubangida. Rabbu za a iya faɗanta da sunan ubangida, kamar za a iya cewa rabbul manzil, amma ba a so a iya gaya wa mutum cewa rabbu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi da Bukhari da Muslim suke riwaya da isnadin zuwa ga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai karka ce a kan mutum ya riƙa cewa at'im rabbaka, aski rabbaka, waddi rabbaka, wala yaqulu ahadukum rabbi, wal yaqul sayyidi wa maulaya, wala yaqul abdi. Kata a ce la yaqul rabbi in ba Allah yake nufi ba, wal yaqul sayyidi wa maulaya, wala yaqul abdi wa amati, wal yaqul gulami aw fataya wa fatati wa gulami. Wannan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wai kar mutum ya riƙa faɗa yana cewa shayar da rabbuka, ba wa rabbak, ubangidanka ko Ubangijinka, kar kai ta'birin rabbu ne.
Ya ce sayyidi maimakon rabbu, ya ce maulai maimakon rabbu ɗin. Har sayyidi yanzu ana ta munakasha a kan. Amma hadisin ya zo Sahih Bukhari da Muslim da isnadin zuwa ga Abu Hurairah, Allah ya kara masa da har yanzu kuma akwai shi. Masu bugu ma su kankare shi ba ne. Yana cewa kenan ba zai ce ba za ka ce haka ba. Haka in ka tashi faɗar abu, kar ka ce abdi kana nufin bawanka, ko ka ce amati kana nufin baiwarka. Maimakon haka ka ce fatayi, fataya yaro na, au fatati yarinyata, ko gulami yaro na, ko jariyati ya, haka ake so ka faɗa a cikin haka. Duk da shi a Alƙur'ani a nan wajen kaga Allah ya faɗi, ya ba da wannan labari. Wa kulli inda rabbik, haka aka ce. Walamma ja'a ar-rasul qala irji ila rabbika fas'alhu ma balu li rabbika ne da yake nufi, ubangijinsa yake nufi. Ma balu nisbati lati qatana aydiyahum inna rabbi, kuma da ubangidansa, ubangijinsa yake nan kuma Allah yake nufi bige ni na ali. To nan wajen sai faɗi haka. A kuma sannan wajen maganar mutum ya ce bawa, ya kawo maganar abd ko ya kawo ama, shi ma Alƙur'ani ya zo da su. Amma abin da ake nufi, wato wannan abin da aka ce kar a riƙa faɗa a hadisin nan, ba yana nufin in an faɗa akwai maganar haramci ba, wacce har za ta iya dawamar da mutum a kan shirka ko wani abu. A'a, abin da ake nufi kar ya zama al'adar ka faɗar wannan abu a bakinsa, a bakin ka kawai abin da kake faɗa kenan. Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa yana cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina, sai ce min ibadikum wa imaikum, min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Kuma amma da yanzu sai kuma da ya zo maganar wannan sai ce wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna tahassuna, ka sai ya fi fatayat. Nan kuma wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum, bayinku, wa imaikum, da bayinku mata. So da ka idan kai ya zama magana ta zama bakin ka a kullum abin da kake faɗa kenan in ka tashi faɗa. Shi yasa aka ce kar a faɗi haka. To sai ce ka tuna da ni a wajen ubangidanka. Idan ka je ka ce masa ranka daɗe, a kurkuku akwai wani bawa, akwai wani yaro matashi, ana ɗaure da shi, ana tsare da shi, amma a halin zalunci, ana tuhumar sa da laifin da bai yi ba. Ya kamata a duba qadiyyarsa a ga yaya al'amarin yake. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, sai shaytan ya mantar da yaron ko wannan mutumin na ya tuna wa ubangidan nasa al'amarin Yusuf. Fala bifa fi sijni, sai Annabi Yusuf ya zauna fi sijni, a cikin kurkuku, bil asiri, shekaru abin girgijewa. Wannan an faɗi wannan. Yayin da wasu kuma malaman tafsir suka ce a'a, fa ansahu shaytanu, sai shaytan ya mantar da Yusuf zikira rabbihi, ya ambaci ubangijinsa ba ubangijin wani ba. Fala bisa sakamakon haka sai ya zauna fi sijni, a kurkuku, bil asni, shekaru abin girgijewa. To amma a nan sai aka ce ya kamata a duba a kai, shin wannan mantuwar shaidan yana da damar da zai iya mantar da Annabi Yusuf ambatan Allah ko ba shi da dama? Aka ce ba shi da damar da zai iya cewa Allah a ya manta da Allah, saboda Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanu illa man ittaba'aka min al-ghawin. Kuma shi ma da ya ce wa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, sai ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Shi kuma Annabi Yusuf innahu min ibadina al-mukhlasin. So saboda haka sai aka ce ba shi ba ne, ba shi aka mantar ba, ba shi ya mantar da shi ba, wancan mutumin dai shi aka mantar. To wannan wasu kuma suka ce a'a, mantuwar da aka sa yayi din an danganta mantuwar ne zuwa ga shaitan, dan saboda duk wani aikin banza ko mutum shi ne yayi, ana danganta shi da mutum da shaitan. Kuma mantuwa ɗan adam waje ne na mantuwa, dan an ce domin dalilin da yasa aka sa masa al-insan kenan saboda nisiya, saboda mantuwarsa. Kuma Allah ya faɗa mana ya ce wala kan ahidna ila adama min qablu, sai ce me fanasiya wa lam najid lahu azma.
Sai ya manta. Ashe dan adam zai iya mantuwa kenan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a shahararren hadisi nan nasa, yana ma a musu a riwayar musamman hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda Bukhari da Muslim suke riwaya, a cikin hadisin nan na mantuwar da manzon Allah ya yi a rakan wanda ya yi a wajen sallah, a ƙarshen ƙarshen hadisin an kaga ya ce inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni. Yace ni ma mutum ne fa kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta to ku tuna mu. Lokacin da manzo Allah ya sallame a sallar da bata zama ta kai ƙarshe ba, da ya tashi ya tambaya a kowa ya shiru. Wani mutum da ake ce masa zuwa ya ce manzo Allah shi mantawa kai ne ko sallar ce aka take ce? Ya ce a'a, ban manta ba, ba take ce ta ba, ai da an take ce zan ga mu. Suka wai haka ne aka ma kala zuwa dai kamar yadda yake faɗa ne? Suka ce dai haka ne manzo Allah. Manzo Allah ya lankwashe kafa sai ya miƙe ya kawo rakawoyin sannan ya sujada daga baya. Sai ya ce haka, ni ma mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tuna mu. Ashe annabawa ma in an ce sun yi mantuwa ba yana nufin kaskanci ba ne a darajar su. Da haka in an ce ma shedan ya mantar da shi a nan wajen ba kaskanci ba ne. Kuma ma Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam da yaransa, inda da ya magana a kai a nasiya hutahuma, abin da shi yayi magana ya ce a qala ara'aita in awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihi aw ma ansanihu illa ash-shaytanu an azkura. Ba wanda ya manta da ni sai shaytan. Kaga kuma wannan yaron bisa ga ijma'i na malaman tafsir, khadimin na Annabi Musa shine Yusha ibn Nun, shi ma annabin Allah ne, shine ya khalifanci Annabi Musa da Haruna bayan sun rasu. Daga nan wajen shine har ya shiga Baitul Maqdis da su banu Isra'ila. Saboda haka amma kaga ya faɗa ya ce wa ma ansanihi illa shaytanu an askura. Shaytan ne ba wanda ya manta da ni sai shaytan, shi ya hana na tuna. Saboda haka idan nan an ɗauki abun a matsayin Annabi Yusuf ne ya manta, ya shaidan ya mantar da shi ya tuna Allah, ko kuwa shaidan ya mantar da wancan mutumin da aka ce tunawa mai gidanka, tunawa mai gidanka labari na, sai shaidan ya mantar da shi tunawa mai gidan nasa, sai Yusuf ya ci gaba da zama a kurkuku. Ko kuwa shaidan ya mantar da Yusuf a bisa ga wannan abin da muka faɗa na ya tuna da Allah, dan haka sai ya zauna a kurkuku. An yi wahayi kamar da Al-Qurtubi ya kawo, yake cewa Jibril ya zo ya samu Annabi Yusuf a cikin gidan kurkuku, yake ya gan shi, a Jibril ne, a abokin masu akal mundirin, abokin mutane masu gargaɗi. Sai ya bahiran tahirin, ya tsarkakakke ɗan tsarkakakku, yuqri'uka salama rabbul alamin, ubangijin talibai yana maka sallama, yana yi maka assalamu alaikum. Sannan yana ce maka yanzu ba ka jin kunya ka ce ka fake da wani abun halitta ba ni ba? Sai ce masa don haka bisa ga haka an yanke maka zama a cikin gidan kurkuku, za ka ci gaba da zama. Ya ce ina ce dai Ubangiji bai yi fushi da ni ba. Ya ce ko ne bai yi fushi da kai ba? Ce to na yadda ta zama a kurkuku. Akwai bayan da nuna cewa an masa wahayi, Ibn Jarir duk ya kawo waɗannan. Aka ce masa ya Yusuf, ba ni ne na kuɓutar da kai daga hannun ƴan uwanka ba sannan aka jefa ka a rijiya? Ya ce kai ne ya Allah. Ya ce ashe ba ni ne na kare ka daga mutuwa ba sannan aka jefa ka a rijiya daga dukkanin wani ƙwaro ko wani maciji ko wani abun da zai zo ya cuce ka a cikin rijiya? Ya ce kai ne ya Allah. Ya ce ashe ba ni ne na fanshe ka daga waɗannan masu yawo da kai gari gari ba, na zaunar da kai a waje ɗaya? Ya ce kai ne ya Allah. Ashe ba ni ne wanda na kuɓutar da kai daga wannan sharrin na zuciya, na nisatar da mummunan abu daga wajen ƙasar da wannan matar ta neme ka, na nisatar da sarautu an kasu a walfasha? Ya ce kai ne ya Allah. Ya ce ba ni ne na kuɓutar da kai daga kaidin matar ba? Ya Ce kai ne ya Allah, ba ni ne na kuɓutar da kai daga kaidin waɗannan matan ba da suka taru suka haɗu akan kaidin ka? Ya ce kai ne ya Allah. Ashe ba ni na ansa addu'ar ka ba shigo da kai kurkukun nan? Ya ce kai ne ya Allah. Ya ce to ya kuma za ka nemi wani ba ni ba? Ka ce a tuna ka a wajen wani ba ni ba. Ya ce ya Allah, tuntuɓen harshe ne. Ya ce to shi kenan, za ka zauna, za ka ci gaba da zama a kurkuku. Ya ce in dai cikin yardar ka ne Allah, na yarda. A to jikan Annabi Ibrahim ne ba, yana cikin wuta an barbara ta ana wannan akai. Jibril ya zo ya same shi. An ce a wata ruwaya an ce Jibril sai da ya tuna wa Annabi Yusuf wannan abu. Sai haba, haba Yusuf, haba Yusuf, kai ne ba jikan Ibrahimu da aka sa a wuta, muka zo da ni da mala'iku da mala'ikan ruwa da na iska da nawaye muka zo. Sai ni ne Jibrilu na zo wajen ka, me kuke tafi tare da shi, kana da buƙata? Yace gare ku ne ba ni da ita. Yace wajen ubangijin ka ba? Yace shi ina da shi. Yace to roƙe shi ya baka. Yace a ilmuhu bi hali hasbi min su'ali aw an su'ali. Yace ai sanin sa da halina ya wadatar da ni daga roƙe shi, sai na roƙi Allah. Har ya san kawai yayi abu da ya dace. Shikenan. Haji manya. Yace yanzu kai Yusuf kai ne, amma za ka ce wani udkurni inda rabbika. To wannan an ga wa Annabi Yusuf haka. Wannan zaman da Annabi Yusuf na kurkuku aka yi ba zama ne na ƙara makkana shi. Shi yasa da Allah ya gama magana aka fito da shi ce wa kazalika makkanna li Yusuf fil ard. Saboda haka zama ne na training. Ana ƙara gogar da shi ne, a dafar da shi, a dakar da shi. Yadda in an tashi zai fuskanci kuma wani nauyin kuma na jagoranci. In bai samu waɗannan abubuwan ba za a yi sai ku fara a dakar da shi tukuna. Shi yasa Allah ya bashi a wajen. Falabita bisini ya zauna a kurkuku bir asini shekaru a baki digawa, an faɗi da yawa kan shekaru. Wasu suka ce shekara 3, wasu suka ce shekara 4, wasu suka ce 5, wasu suka ce 7, wasu suka ce 9, wasu suka ce 13, wasu suka ce 12, wasu suka ce 14. Duk wannan an faɗi haka kuma an ruwaice su da yawa. Wani Ibn Abbas an ruwaici 7 daga wajensa, an ruwaici 12 daga wajensa. Wanda riwayar 12 ɗin ita ce wacce ta fi ƙarfi. Shekul Islam a Shekul Ibrahim Niyas radiyallahu anhu a wajen wannan wajen da ya zo sai faɗi wata magana. Ya ce 12 ne domin adadin haruffan uzkurni inda rabbika kenan. Kaga alif da zal da kafun da ra'un da nunun da ya'un shida ko? Sannan ga ainun ga nunun ga dalun inda, ga ra'un 10 kenan, ga ba'un 11, ga kafun inda rabbika 12 daidai. 12 ne. Kuma aka yi ba sai ruwaya shi ba. 12 ce. Sai da shekara 12. Saboda wani abu da ya ba. Haka yake. Akwai ruwaya da aka ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa Ibn Abbas ya kawo yana an daga gare shi zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laula al-kalimatu allati qalaha Yusuf udkurni inda rabbik lama labitha fi sijn. Yace da ba wannan kalmar da Annabi Yusuf ya faɗa ba, ya ce da bai zauna a gidan kurkuku ba. Yace udkurni inda rabbika, to Allah da kuke ganin sa ya komai kishi. Eh, haka yake. Ai manzo Allah ya gaya mana hadisin nan ko da ana maganar kishin Sa'ad bin Mu'adh, ya ce a ta'jabu min ghaibati Sa'ad, kuna mamakin kishin Sa'ad, fa ana aghyaru minhu. Yace to ni na fi shi kishi, wallahu aghyaru minni, ni ko Allah ya fi ni kishi. Falidhalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Shi yasa ya haramta alfasha wacce ta boyi ko ta bayyana. Yace kar ai Allah baya so ya ga an haɗa shi da wani. Ko nunawa kai kamar kana da wani ɗan ƙarfi, sai ya ga sai ya kure ma ƙarfinka. In kana da gudu sai ya kure ma gudu. In kana da dabara sai ya kure dabarar ka. Shi yasa ake cewa in kana so ka huta ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma ba a iya baki ba, har a zuciyarka kai ta babu dabara ba ƙarfi sai ga Allah. An ce akwai wata inaya ta Allah. Inaya ta Allah, an zaɓi suna faɗa haka, suna cewa akwai wata inaya ta Allah wacce ba ta yin, ba ta fara aiki sai bawa ya ce to ni kuma yanzu ko san ya zan yi ba. To sai Allah ya ce to bari mu ga ma yadda za ka yi. Da ka ce ka ni kuma shi kenan mun ta wata kare ai ba san ya zan yi ba.
A nika yi ɗin nan ba, to ita wannan inaya din tana farawa ne, kana cewa kan yanzu ba sai ya zai sai kun sai ta yi a'a sai ta fara aiki ga yadda za a yi. Haka Allah yake. Kaga Yusuf yana can cikin gari, yana nan zaune, Allah ya turo waɗannan mutanen aka haɗa baki da su don a zo su sa a wannan. A su sa guba, su yi attempting na sa guba a sarki, ko sun sa ɗaya bai sa ba. Dalilin da ya sa aka koro su, aka sa su a kurkuku. Suka haɗu da Yusuf aka yi yan'uwantaka, aka yi abokantaka. Har ya ba da labarin fasarar mafarkin da a ƙarshe wannan labarin da za a bayar na fasarar mafarki da ɗayan ya tuna shi ne dalilin da ya sa aka zo aka ce wa Yusuf ya zo shi ɗaya. Kuma haka Allah yake abinsa. Aha, da aka jefa shi a rijiya sai ya sa ruwan waɗancan matafiyan ya ƙare. Waye wannan aiki? Allah ne. A sayyara ko sai ruwan ya ƙare. Sai aka tafi neman ruwa. Aka zura guga fa Allah da ruwa sai ya kama aka jawo shi da ƙarfin tsiya. Sai ga yaro dalilin fitowarsa kenan. Komai da kake gani Allah subhanahu wa ta'ala yana yin sa ne da dalili da sababi. Suratul Yusuf wallahi tana koya mana a wato darussa da yawa. Inda za ka ɗauke ta ka so ka sa a gabanka, za ka huta da matsalar rayuwa. Ka san cewa duk abin da ka ga baka samu ba Allah ne bai nufa ba. Duk abin da ka ga ka samu ko in duk duniyar nan za ta taru ta ƙwace, wallahi ba zai kwato ba. Me ne to? In ka ga baka samu dama bai ba, ba a lam yakul yusibak wa ma asabak lam yakul yukhti'ak. Abin da ya same ka ba zai kuskure ba, abin da ya kuskure ma dama ba zai same ka ba. To da ka gane haka sai ka huta. Kullum ina gaya mana kar ka riƙa yin hasada dan kaga wani yana da wani abu. Allah ya san da kai ya bashi, ba a cikin naka ya bashi ba. Idan ya ƙwace daga hannunsa ba, ba kai zai ba ba, dan da zai baka ba sai ya ƙwace daga hannunsa ba. A'a. Ashe tunda bai baka ba shikenan ya san da kai kuma ba kai kace a bashi ba. Ya yi ka ya yi shi, ba kai kace a yi shi ba, ba shi ya ce a yi ka ba. Ya baka ya bashi, ba kai kace a bashi ba, ba shi ya ce a baka ba. To da ya ƙwace daga hannunka ba dan ya miƙa masa ba ne, da ya ƙwace daga hannunsa ba dan ya baka ba ne. Kowa ya ba wa kowa arzikinsa tun da ya hura masa rai bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Tun da ya hura rai ya ba da wannan abu, arzikinka ba za ka wuce shi ba, ajalinka ba za ka wuce shi ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya dagewar ka gama dagewa ka je ka nemo abun da ko baka dage ba sai ya baka.